Haifar masa da kidney infection. In yi nisa za ka ji gefen bayan mutum daga nan a kawai na kamawa. In a Maiduguri ne ya fitsari sai a ce rana. Wannan UTI ne. Sannan lokacin da ya fara kama kodan mutum kuma, mutum zai samu kansa cikin damuwoyi da yawa. Shi yasa Allah ya saka ma Dr. Muzaffar da alkhairi, ya ce daga lokacin da ka samu kanka wajen yawan fitsari, ka samu kanka wajen tashin zuciya, ka samu kanka wajen ciwon kai, ya ce kar ka yi wata wata, sai ba da mafita akan itatuwa guda uku. Wannan a gefe fa kuma matarka ita ma za ta iya kamuwa da makamancin irin waɗannan cututtuka, domin ita kuma yakan canza mata da uduwi. Sai ka ji an ce a likita an je an yi scanning, an ce tana da PID infection. Jama'a, wannan ciwo ya yi zama fitina a tsakanin al'umma har ya kai ga yana rudar da masu magunguna, suna hukuncin aljani ko sihir. Domin daga cikin alamomin da yake zuwa wa mace, kai in ka ga alamar, idan baka da tsananin bincike da tunani, sai ka hukunta aljani ne ko sihiri. Domin daga cikin alamar da mace take samun kanta a ciki na farko shine, kaddara yanzu kana da budurwa, kuma matarka ta gida kun yi sa'in sa lokacin da za ka yi aure, sai ka je ka auro yadda take da cuta na PID infection, ma'udu kenan. Idan ya mace tana da wannan ciwon, na farko aure, duk radda ta zo za ta yi al'ada, kowa sai ya san za ta yi al'ada, ta dinga kuka da murƙususu na ciwon mara. Sannan ga yawan ciwon kai, ba ta da lokaci, kullum tana ciwon kai. Sannan za ka ji kullum tana cewa maranta na ciwo. Sannan in ta zo fitsari ita ma tana samun zafi. Sannan kuma wani kalan ruwa na fita daga bakinta nau'i biyu, ko ya zama mai kauri, ko ya zama kuma bai da kauri amma yana fita da wari, kuma yana canza kala da kore-kore. To wannan yarinya lokacin da ta yi aure, in tana da wannan cutan, ranar da mijinta ya fara saduwa da ita, abin da za ta fara shine jini. Domin ko mace tana da miji, in har tana da wannan ciwon, ana gama saduwa da ita, bayan minti 1, minti 2, tana tsugunawa za ta yi fitsari, za ta ga ɗan jini ya ɗigo a jikinta kaɗan. Sannan wannan ciwon yana ɗauke wa mace sha'awa. Duk lokacin da mace take da wannan ciwon, mijinta yana saduwa da ita, ba dan tana so ba, wahala take sha. Sannan kuma shi ma namijin yana saduwa da ita ba buƙata yake biya ba, wahala yake sha. Tunda yana gama saduwan, kan yankan kaciyansa zai zamto yana masa zafi da raɗaɗi. Wani in aka kwana biyu ma kan al'auransa zai dinga saɓa, wani kuma ƙuraje suke feso masa akan al'auransa.